Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma kasancewa da ku a cikin wannan shirin da ke zuwa muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, wato shirin sakamakon dambe, wanda a yau ma dai gashi Allah Ubangiji ya kawo mu inda za mu baje hajan mu yau, musamman duba da cewa an yi wasu dambaye a Najeriya yau waɗanda ba ko da yaushe akan samu sa'a haka a yi su ba, tun daga kan abin da ya shafi Kano, Katsina, afuwan, Kano, Sokoto, Maraba, wanda an yi miyagun yaƙe-yaƙe yau. Maraba tun da safe aka yi yaƙi, kuma da yamma aka yi yaƙi, kuma an faɗi da yawa. Wanda a haka zalika Sokoto an yi manya-manyan dambaye, wallahi abin sai wanda ya gani, wanda a gani ya kori ji, da idanuwan kusa ku gani ba labari ba insha Allahu a halin yanzu. Wanda a mutane dai suna nan suna ta tambaya ta ko ina duba akan cewa yaushe ne ranar da za a buga a final na a damben sarauta tsakanin Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda da Dogon Dogo Mai Takwasara, inda kuma Sokoto idan aka zo gidan dambina nan an hau gyara don gabatar da wannan a gasa ta ce motoci ta Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, wanda za a buga a nan cikin garin Sokoto, wanda ba taɓa a dambe mai kyaututtuka ko kuma in ce mai samu irin shi ba, kamar yadda koyaushe a mun gaya mu kuma kun gani ga shirinmu na da safe ɗazu, wanda yanzu ba da tare da ɓata lokaci ba, duba da cewa a yaƙoƙin suna da yawa, bare mu je ga dangane cikin shirin don mu ga shin wa aka bige, wa ya bige, kuma waye tsaye. Wanda a yadda na tsaba nakan fara ne da jami'ar dambe ta jiha ta Kano kenan, babbar jami'ar damben gargajiya wacce ce cikin garin Kano, ƙarƙashin jagorancin Marman Bashar Ɗan Liti mai rabon tuwon gayya ko baka ci baka ƙoshi, inda a Kano yau an yi dambaye masu kyau sosai, wanda a daman Kano a ko da yaushe ko an saka dambe na gasa ko ba na gasa ba akan ga an yi kisa. Ma dai bari mu je cikin kai tsaye cikin shirin. Yar Magide ne yau banna kisa biyu ya ma jamawa a cikin garin Kano, inda ya bige a dan daba a watan dan Bunza gajere, wanda dukkanin a mai bibiyar dambe daidai gwargwado ya san shi a dan daidai cikin garin Kano, wanda a mutane na ga muku suna ta dakon wannan damben sarauta. Wannan shine kisan da ya yi na ɗaya, don yau ba kisa ɗaya ba, bayan ya buge ɗan daba kuma Yar Mage ya buge, akwai kisan da ya yi a nan gaba za ku gan shi. An yi ɗauki ba daɗi tsakanin Autan Mamman da Bakwai, gaba bakwai baya bakwai, a nan dai cikin garin Kano, wanda shi ma dai wannan damben bai yi a kisa ba, duba da cewa akwai wasu abubuwa na a gudu da 'yan dambe ke yi, kamar misali yadda shi Bakwai yake, kamar yadda kuke gani yanzu, inda damben da ya tashi babu kisa. Yau da ya yi ɗauke ba daɗi kuma still tsakanin Bahagon Manta, wanda wannan ba Allah koyo shi da zo magana ina jinjina mai, duba da shekarun shi da kuma a lokaci wanda in kace a ɗauko tsarar shi da yawa waɗanda ke buga dambe yanzu, yana da ka samu mai barkata wani abin kirki. Dalili kuwa, kar kumanta jiya ya yi dambe da shi da Dogon Dogo, wanda an yi mugu mugun ɗauki ba daɗi bai kisa ba. Yau ma kuma an yi ɗauki ba daɗin nan shi da Autan Kudawa, wanda a shi ma dai na yau ɗin an yi ɗauki ba daɗin, amma dai bai kisa ba gaskiya, wanda dole za ka canjina ma a Bahagon Manca, duba da dai dukkanin wanda ke kallon dambe san waye Bahagon Manca, ya san a wannan tsohuwar bataliya ce, wanda shi ma wannan damben an tashi babu kisa. Mutane sun ci tura min akan ƙalubale da wanda na yi ɗazu na ba a taɓa samun wanda Alasan ke dambe da shi wai Alasan ya yanka a guje ya fita akan tsaba wahala ba, wanda sun kawo min da misali, wanda kuma misalin za ku gan shi ne ba wai zan faɗa a baki ba, wanda a kowa dukkanin mai adalci a zai fahimta. Masha Allah, wannan da shine. Haka zalika a Bahagon Mai Tafiya ya bige Bahagon Buma, shi ma dai a nan da cikin babbar jami'ar dambe ta Kano, wanda dukkaninsu matasan 'yan dambe ne waɗanda ake sa ran cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah sawwaka.
Bala'i. Banda nan still kuma an yi mugun dambe tsakanin matashin ɗan dambe shi ma dai a wato Arma Shagon Ramadan da ya caccakuɗa wani yaro. To wannan tana daga cikin ni ba bayanan da nake muku na korar da ake waɗa dambe ya fita, wanda kuma a ba zan gaya muku ba nan dai, bari mu je in lokaci yayi. Wanda shi dai wallahi Arma Shagon Ramadan a iskan da ke bugawa yanzu, wallahi matashi tsara shi, wallahi ban ce babu ba, amma da ɗaya ne ke iya a buga abin da Yar Mage yake bugawa, a afwan, Arma Shagon Ramadan yake a bugawa. Wanda a damben dai an yi ɗauki ba daɗi shi kan shi, amma dai a wannan damben bai yi kisa ba. Na gaya muku irin wannan damben dama na ce muku ni yana ɓata min rai. Dalili kuwa ni na fi son mai tsayawa a tsaye da kafa a yi dambe kamar Alasan Garko Bahagon 'yan sanda. Na fi so a tsaye da kafa mai rabon bara ya kaya, in baka son faɗuwa wallahi ba ka ba yaƙi kuwa. Autar Reza ya bige Bahagon Mai Tafiya. Autar Reza dai kun gane shi ko? Ya bige Bahagon Mai Tafiya shi ma dai mummunan kisa nan da cikin garin Kano, kamar yadda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai, Allah ya mai da komai sauƙi. Sana'an nan dai to Allah Ubangiji ya raba ku da ita a lafiya. Wanda kun san na ce muku a Sokoto ma an yi, wanda bari mu je magana Sokoto. An yi dambe tsakanin Sha'aban Baran Isa Kasa shi da Bahagon Bahagon 'yan sanda, inda damben bai jima ba, dubar cewa shi a Bahagon Bahagon 'yan sanda ya kai ma Sha'aban kora, inda ya bibbige shi, wanda daga baya kuma a Sha'aban ya ɗauki kafa ya jefa, sai kuma aka samu matsala ya same shi ga al'aurarsa, inda a nan dai wannan damben dole dole kun ga a nan dai wannan damben dole dole a nan ya tsaya. An yi mugun ɗauki ba daɗi wanda daman an daɗe ana yin shi a duniyar dambe, wato tsakanin Yayin Tarasa da kuma Dan Alin Ba Ta Isakka, wanda wallahi wannan damben ni dai abin da ya tada man hankali, wanda da shi wannan damben bai yi kisa ba, wanda dalili kuwa saboda Dan Alin Ba Ta Isakka daman ba wata a isassan lafiya ce yake da ita ba, amma dai an yi dambe fiye da yadda mutum ke tsammani. Kuma ni irin wannan damben shine nake magana, ina magana cewa na fi son damben da ake tsaye da kafa. Amma me amfanin ana dambe ana bin ka kana ta zagaye fili? Wanda dai dambe an yi ɗauki ba daɗi, wanda ni dai na san a duniyar dambe kila in bayan su Dan Alin Ba Ta Isa ba kowa ke iya jijjiga a gwamnan dambe ba, wato Yahayan Tarasa, musamman irin wannan jijjiga wadda a Dan Ali ya mai a wannan dambe. Amma da damben ya ƙare babu kisa, wanda kuma damben daman kun san ba sabon dambe ne ba, an jima ana yin wannan damben a wasu duniyoyi, wanda ana cikin yin damben da fi bashi Dan Alin Ba Ta Isakka daman typhoid tana daman shi, inda dai a rashin lafiyar shi ya dan samu matsala, wanda ku duba ku ga yana ja daga baya, yana ja da baya, inda ya mai hannu ku duba sai ya zo a mai iya riƙe shi a cikin filin, wanda dama kuma sai da lafiya ake komai, wanda Yahaya yana daga cikin waɗanda suka je treatment ne shi, wanda dama Yahaya mutumin kirki ne, ku duk wanda ke kallon dambe ya sani. An yi ɗauki ba daɗi tsakanin Garkuwar Kurma da Shamsu a ɗautan ɗan Bunza, wanda a yau Shamsu ya yi dambe da Garkuwar Kurma, inda kuma dai yau damben na Shamsu lallai lallai sai san barka, wanda dukkanin su guda biyu dai suna cikin damben a wannan wanda za a buga na a motar Sokoto. Haka zalika idan muka je Marabar Yanya kuma, in ba za ku manta ba, da safe a sangon na Bagon Alka'oje a ya bige Dogon Messi, inda da yamman nan kuma yamma a shi mahaukaci Shagon Babba wani mugun kisa a nan da cikin gidan damben Marabar Yanya, wanda na ga a la ilaha illallah a wata fira tashi yake bayanin cewa wai Alasan ya jawo ma a jamawa aiki, inda jamawa sun ce to sai a ce musamman shi kuma can ga su gada, amma ai in dai jamawan ne ya san inda zai ciwo, ya san inda ya baro wannan da kenan. Haka zalika matashin nan dambe Autan Nokiya ya yi ma Dogon Ɗan Ladi Geza wani kisan a gaja-gaja, mangare ne yake yayi mai la ilaha illallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, aljanin Nokiya ya kai Dogon Bagon Ɗan Ladi Geza ya baro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kun san fa shi mangare ɗin nan fa idan ana dukan ka, shi mangare baya da fa A magani, ku duba ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah mai da komai sauƙi dai. A maganar da na yi ɗazu ta cewa ba a iya kamun inda wahala ta sa Alasan gudu ya je bayan fili, wanda mutane sun yi ta kawo misali da wannan bidiyon. A to ni ba irin wannan gudu ba, don nan Alasan ba za ka ce ya yi gudu ba. Ya yi gudu, amma ba gudu wanda ake kira gudu ba, saboda wannan Alasan bai fita cikin fili ba. Kuma abu wanda ke ɓoye, yawa gashi, ku duba ga yawa gashi na yana duka shi. Alasan waje je, wani ya zo ya ja shi daga waje. Da Allah ku duba da kyau, zan nuna muku irin gudun da ke nuni. Gashi yana dukan shi, bai fita ba, gashi bai fita ba. Ni gudun da nake magana shine irin wannan. Misali, dan bai Alasan ne nan da Dogon Dogo a Kano, ku duba ga gashi shi, ni haka nake misali. Ga ya kai Dogon Dogo har can bayan fili. To kuma na gaba kuma shine ga wani gudu dan dai musamman ma, wannan shine most special. Gashi yawa, ku duba ga. Kai! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To irin wannan ni nake magana. Yawa, haka zalika kuma ga wani gudun kuma kala ɗaya, ku duba ga can ya ruga a guje da kanshi ya fita bayan fili. In bai gamsar da ku ba kuma ga wannan. Haka ne, in bai gamsar da ku ba ga wannan. Shi na san insha Allah duk wanda ke nan zai fahimci a maganar da nake. To wannan shine magana ta wanda a yanzu dai daga ƙarshe ina muku fatan alkhairi. Kuma kamar da muka yi muku bayani dangane da wannan damben motar za a fafata a cikin garin Sokoto, wanda gobe Litinin a wanda ya daidai 27 ga watan 7, insha Allahu za a watsa, kuma kowa za a ga state ɗin da ya ɗauko, wanda kuma yana da shiri wanda zan gabatar gobe da safe insha Allahu na Junior Ramadan. Bawa ko ba magani akwai ka da ƙarfi. Fatan shi ma dai Allah Ubangiji ya saisaita lamarin mu alfarma fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku kasance ko da yaushe da tashar Shamsu Shagon Niga, kuma ko yaushe shawarwari hannunka mai sanda da komai muna maraba da su. Wanda daga ƙarshe nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nagode.